Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Alhamis, 27 ga watan Jun shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates. To, da farko za mu fara da labarin da ya shafi wato gida Najeriya, wadda gidan jaridar Decrypt Media suka kawo, inda suka kawo labarin cewa wato fa wannan hukumar ta Security and Exchange wato Commission, wato SEC kenan, ta Najeriya ta ba wa wato kamfanonin cryptocurrency wa'adi na wato kwana 30 cewa fa su yi rajista, wanda a wato idan ba su yi rajista ba akwai wato fa su fuskanci wato hukunci, wanda wato cryptocurrency exchange da kuma wato digital asset wato traders a faɗin wato Najeriya ɗin. Wadda wannan ya zo shine bayan wato ƙudiri na regulating na wato digital asset da wato cryptocurrency da gwamnatin Najeriya ɗin take da wato burin yi a yanzu da ta sanya gaba. Sai kuma nan inda wato fa kamar yadda na faɗa, sakamakon wato transparency na blockchain, wato babu dama a motsa coins wato fa sai an gansa, inda aka hango wato wata wallet wato da take da alaƙa da gwamnatin Amerika, wanda wato gwamnatin Amerika ta wato yi seizing daga hannun wato Silk Road, wadda kusan suke sai da shi da kaɗan kaɗan. A jiya an hange su wato fa sun tura Bitcoin wadda darajar shi ta kai dala wato miliyan 240 zuwa wannan exchange ɗin ta wato Coinbase, wadda daga bisani kusan wato farashin Bitcoins ya ɗan zuba sakamakon wato sell off. Sai kuma nan wadda da wannan nake ba da shawara wato ga gwamnatoci, wato kusan fa su daina faɗa da wato cryptocurrency da su dawo su rungume shi, wadda hakan zai ƙara wato adalci da fairness wato tsakanin wato gwamnatoci da waɗanda ake mulka, wadda kusan wannan ai abu ne mai kyau, wadda kusan wato dai shuwagabanni za su daina handama da wato babakere na kuɗaɗen wato mutane, wadda kusan da zarar an motsa kuɗaɗen mutane kowa zai iya gani wato fa, wadda amma a yanzu wato a irin yanayin da ake tafiya sukan iya taɓa kuɗaɗen mutane a sata ma ba a san wato ina aka yi da su ba. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa Binance za su cire wani wato spot wato trading pair. Idan aka ce wato trading pair shine kaman wato Shiba to USDT, kaman wato Shiba to USDC haka dai. Wadda daga cikin trading pair ɗin da za su cire shine wato Shiba to wato TUSD, wadda za su cire shi a ranar 28, wato gobe kenan, da misalin ƙarfe 3 wato UTC. Wanda bayan su kuma wato akwai wasu ma trading pairs irin su Blue da FDUSD da kuma Meme da ETH wato da kuma Link to TUSD da dai wato Osmo to BTC da sauransu, wadda ga su nan dai sai a je a kalle su. Sai kuma nan inda wato amma dai kusan wannan bai taɓa farashin shi ba kwata-kwata sakamakon wannan labarin, sakamakon wannan ba wani abu ba ne na wato firgici, wanda sauran trading pairs na wato Shiba ɗin za su ci gaba da aiki. Sai kuma nan inda wato fa yanayin yadda network activity na Ethereum yake ƙaruwa, kusan ya ƙaru da kaso 56 sakamakon gabatowar launching da ake tunani na wato fa ETF na wato spot trading kenan na Ethereum, wanda ake tunanin kusan akwai yiwuwar farashin ya motsa, wadda ana ganin kusan yanzu investors suna sha'awa, kusan sun wato kwakwashi Ethereum sun adana shi sun ajiye. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa a wannan wato kwatan na wato fa da muke ciki wadda ta zo ƙarshe, wato fa ɓangaren NFTs wato non fungible tokens, kusan fa trading volume nasu ya faɗi sosai sosai a wannan kwatan, wanda kusan ba a samu wato cinikayya Mai yawa a wannan wato kwatan na wato NFTs ba. Sai kuma nan inda wato fa inda Ripple CEO, wanda kusan dai an san rikicinsu da hukumar nan fa ta Security and Exchange Commission, inda wata bayan wasu maganganu da wato chairman na wannan hukumar Gary Gensler a Twitter, ya fito shi wannan CEO na Ripple ya caccake shi, inda ya bayyana cewa ma idan fa har wato Joe Biden ya faɗi a wannan zaɓen, to ba kowa ba ne wato ya jawo illa wato Gary Gensler, sakamakon ganan wasu ɗan bayanai dai da ya bayyana, wanda kusan bayan wannan maganar tashi ya fito kusan yake maganar wato Gary Gensler na wato shugaban wato chairman na wannan hukumar, cewa wannan wato magana ne wato ta banza, wadda kusan yana maganan wannan maganar absolute wato nonsense ce, wanda kusan ya bayyana cewa kusan sakamakon rashin mai da hankali da shi wannan chairman ɗin ya akan kujeran shi, shi ya jawo wato rugujewa na wannan exchange ta FTX, wanda ya bayyana cewa kusan shi wannan chairman ɗin ma baya aiki wato don wato ya kare wato mutanen Amerika, wato ba yana aiki ba ne don mutanen Amerika, inda ya bayyana da yana yi don su da kusan tuntuni ya sauka daga wannan kujerar tasa, sakamakon baya yin abin da ake so a kan kujerar. Wadda dai kusan wannan an san wato rikicinsu dai a tsakaninsu, wanda kusan kullum haka ake ta tafiya, wadda har yanzu ko gama shari'ar ba a yi ba. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Notcoin akwai yiwuwar fa ya motsa da kaso 100, wato sakamakon yadda suka yi burning a jiya, team ɗin suka sanar da burning na Notcoin ƙwaya miliyan 210, wanda darajar shi ta kai dala wato miliyan 3, wadda dai kusan wannan akwai ɗan hasashe a kurkusa kenan, wadda da yiwuwar ya motsa da kaso 45 zuwa 100 nan da irin wato tsakiyan wata mai zuwa, wadda ake ganin nan ba da jimawa ba zai iya wato motsawa. Lalle lalle waɗannan developers ɗin wato fa suna da jajircewa a gaskiya, wadda har sun fara bayani na burning da sauransu. Lallai waɗannan developers ɗin da gaske suke. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo wato fa daga cikin sectors da ake da shi a cikin kasuwar wato cryptocurrency, a ɓangaren meme coin wato a rabin wannan shekarar fa an fi samun riba sosai, a yadda wannan report ɗin ya fita na Wu Blockchain, wadda kusan gashi nan ɓangaren meme coin kusan sun fi ba da riba fiye da wato ɓangaren real world asset da AI da su wato decentralized finance da GameFi da Layer da Ethereum da BTC, wadda kuma haka take. Kusan wato meme coins yanzu su ne suke ba da riba a cikin kasuwar sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa wannan mawaƙin na America mai suna wato Jason Derulo wato fa ya sai da wato dubunnan daloli na wato wannan sabon meme coin nashi ɗin da ya yi launching mai suna Jason, da wato bayanai da ya ta ikirarin cewa ba zai taɓa saidawa ba, inda dai wato nan take wasu wato scanners ɗin wato fa suka gano cewa wato wasu trackers ɗin suka gano cewa fa ya saida coins adadi mai yawa sosai sosai, wadda amma ba ya yi amfani da wallet tashi ba ce, ya yi da amfani da wata wallet ne ta daban ya saida coins ɗin, wadda kamar yadda na faɗa dai akwai transparency fa a kan blockchain, wadda gashi nan inda suka ce suna da wato evidence da hujjoji na cewa wannan wallet ɗin da ta sai da adadi mai yawa cewa ta shi mallakin shi ne kuma shi ne ya saida. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin shirin. Allah ya ba mu sa'a.